أحزان قلبي لا تزول حتى أبشر بالقبول. أحزان قلبي لا تزول حتى أبشر بالقبول. وأرى كتابي باليمين وتقر عيني بالرسول. وأرى كتابي.
العاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. ونصلي ونسلم على أسعد النبيين وأشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu a cikin wannan shiri mai albarka na Dausayin Matasa a wannan tasha mai tarin albarka ta Sunna TV, assalamu alaikum wa rahmatullah. Ina matuƙar farin cikin sake haɗuwa da mu a cikin wannan shiri ɗin, kuma ina fata dai Allah maɗaukin sarki ya mana jagoranci cikin abubuwan da muke tattaunawa. Idan ba a manta ba, inda muka tsaya a wancan shiri namu shine mun yi magana akan muhimmancin istikhara, bawa Allah zaɓi a lokacin da kake ƙoƙarin tsarawa kanka wata manufa. Sannan mun yi magana akan neman shawara daga wajen bayin Allah waɗanda ka san masoyanka ne masu ƙaunarka. Bayan ka nemi shawarar mutane ɗaya, biyu ko uku, kuma bayan ka riga ka yi addu'a ka ji nutsuwa, to a nan ne za ka yi wa kanka zaɓi da kanka. Wani muhimmin abu shine ba a zartarwa a dage akan abu kamar yadda na ambata a baya, sai an riga an bi waɗannan matakai na istikhara da kuma neman shawarar mutane. Domin Allah maɗaukin sarki ya ce, wa shawirhum fil amri fa idza azamta fatawakkal ala Allah. Ka nemi shawarar mutane, amma fa lokacin da ka riga ka zartar, bayan ka yi shawara ɗin, ka samu wato duk abin da kake buƙata na bayani wanda zai taimaka ma ka zartar da abin da kake son, ma'ana ka aiwata, ka zartar da abin da kake son wato tafiya a kansa, to a wannan lokacin sai ka yi tawakkali ga Ubangiji, ka ƙulla niyyan tafiya, wanda kuma idan ka riga ka kama hanya, to nan kan fa babu dawowa. To wani abu muhimmi shine, tare da cewa kana neman shawarar mutane, wannan ba shi yake nuna cewa jira kawai za ka yi kai baka da naka tunanin ba. Ka fi kowa sanin kanka a mafi yawan lokuta. Ka fi kowa sanin abin da za ka iya wa kanka. Wai suna cewa ma'abocin ɗaki shi fi sanin ta inda yake masa yoyo. Sahibu dari adra bima fihi. Yo ai mai ɗaki ta fi sanin me yake cikin ɗakin. Don haka shawarar da kake nema, kana nema ne don ka samu bayanai masu yawa wanda za su taimaka ma wajen ɗaukan matsaya wacce tafi kyawu. To amma kar ka ɗauka cewa ka je gun wannan ya ce eh, ka koma gun wancan ya ce a'a, ka je gun wancan ya sa ka tsakanin eh da a'a, to kuma sai ka bari su kiɗima ka. A'a, abin da ake so shine da ka ji shawaran wancan ka ji na wancan. Shi yasa ake son shawara akan abubuwa a taƙaita kar tayi yawa. Kada ka je wajen mutane da yawa, ka je gun wancan ka tattauna da wancan, ka tattauna da wancan. Tun kana samun abu sai kuma mai ma'ana, sai kuma a fara gwara ma ƙwaƙwalwa. To ana son mutum ya zanto yana da wato tsayuwa kan abu ɗaya. A lokacin da ka nemi shawara gun wannan da wancan da wancan, to sai ka harhaɗa su, sai ka fitar da naka, don ya zanto manufarka taka ce, manufarka ba ta wani ba ce. Domin da yawa daga cikin mutane suna da irin waɗannan, sai su zama irin shugaban nan da ake ba da labarinsa, wanda wato bai da tsayuwa kan wani abu guda ɗaya. Duk abin da aka gaya masa sai ya karkata zuwa gare shi. Shugaba ne yana zaune, gefensa akwai wani, su biyu suna tattaunawa, sai ɗaya daga cikin mabiyansa ya yi sallama. Ya zo ya ce, "Oga, salamu alaikum." Ce masa, "Wa alaikum salam." Sai ce masa, "Wato na zo ne na kawo ƙaran wane. Wane na an bashi aiki kaza, amma baya kaza, baya kaza, kaza." Ya kawo ƙaran wani. Da ya yi bayani kan wancan, sai shugaban ya ce, "Kai, lallai abin da ka faɗan nan fa gaskiya ne. Je ka." Sai ya tafi.
Daga baya bayan wani ɗan lokaci sai wancan da aka yi ƙaransa a karon farin nan shi ma sai ya shigo. Da ya shigo sai ya zo yi magana saɓanin abin da wancan yake faɗa. Ya ce wallahi abu kaza da kaza da kazan nan fa kaza ne. Bayan wancan ya ce eh ne misali, yanzu wannan ya ce a'a ne, ya ce wancan daidai. Da wannan ma ya zo ya masa zaƙin baki ya masa bayani sai ce kai, kai ma fa abin da ka faɗa ɗin nan kuma daidai ne. Je ka. Sai wannan ya fita. Wannan mutumin da yake gefen shugaban ya ce masa, a shugaba, wani irin hukunci kake yi? Wancan ya zo ya faɗa, ya faɗa, ya faɗa, ka ce ya ce daidai. Ka ce masa kai gaskiya ka faɗa. Na biyun nan ma ya zo ya yi magana, ya yi magana, ya yi magana, ka ce masa kai gaskiya ka faɗa. To wanne ne a ciki daidai? Sai wannan shugaban ya yi shiru ya ce kai, haka ne fa, kai ma gaskiya ka faɗa. Yanzu an faɗi gaskiya guda uku kuma masu cin karo da juna. Saboda me? Saboda shugaban ba mutum ne wanda yake iya haɗa ɗaya da biyu a samu uku ba. Ba zai iya haɗa ɗaya da ɗaya a samar da biyu ba. Ballantana a ce ɗaya da ɗaya za su iya ba da uku. Mutum ne wanda baya amfani da tunaninsa. To ka zanto tunaninka zai baka gudumawa da basirarka da ma wato experience ɗinka, tajribarka ta rayuwa za ta taimaka maka wajen ka ɗaɗɗauko daga cikin shawarwarin da ka samu don ka haɗa ka fitar da manufa mai kyau. Da haka wajibi ne, yana da kyau ka tambayi kanka, ni kan wai me nake buƙata ne a rayuwa? Me nake son cimma a rayuwa? Wace gudumawa nake son bayarwa a rayuwa? Me zan iya? Me ba zan iya ba? Bisa ga shawarwarin da na samu daga gun mutane ɗin nan, wani abu ne yanzu kenan ya fi dacewa in yi? Wane ya ce min abu kaza yana da amfani kaza da illa kaza, kuma na gamsu da bayanansa ɓangare kaza, duk da cewa ta ɓangare kaza abin da ya faɗa ina ga ba haka ba ne. Wane kuma da ya faɗa ya ce kaza, to zan iya haɗa shawarar wane da na wance don in fitar da abu kaza. Ina ga matsala kaza da nake tunanin zan iya fuskanta in na ɗau abu kaza ɗin nan, shawarar da wane ya bani za ta iya magance mini. To sai ma'ana kai ne za ka harhaɗo, wato ka karanci dukkan shawarwarin, ka haɗa tsakanin wannan da wancan, sai ka fito da abin da zai zama shine naka. Bari in ɗan baka wani labari kaɗan wanda watakila zai zama mai amfani ga mutum don ya gane yadda wato idan ka ƙi tsayuwa kan abin da ka fahimta shine mafi daidai, kuma ka zanto kana bari ana wasa da ƙwaƙwalwarka, za ka iya lalacewa ko ka yi ta tafiya baka cin nasara. Wato Dr. Muhammadu Arifi, ɗaya daga cikin malamai masu tashe matasa a ƙasar Saudiya, ya rubuta wani littafi wanda nake son dukkan wani matashi gaskiya ya karanta shi. Littafi ne mai matuƙar fa'ida sosai sosai. Sunan littafin shine Istamti' bi Hayatik, wato Enjoy Your Life, an fassara shi zuwa yaren Turanci. Muna fata kuma Allah ya sa a samu wanda zai fassara shi zuwa Hausa, saboda matuƙar fa'ida da littafin yake da shi. Ya yi shekara sama da 20 yana rubuta wannan littafi ɗin. Kuma wannan littafi saboda muhimmancinsa, a lokacin da ya rubuta littafin, wato a shekarar farko kawai da aka rubuta littafin, aka buga littafin, sai da aka sai da nuska kwafi ɗari, wato 700,000 na wannan littafin, kusan miliyan 1 a shekarar fari kawai, saboda kimar littafi. To a ciki ya ba da wani labari na wani wato bawan Allah, wanda wannan bawan Allah ɗan kasuwa ne. Sai zanto wato shagunansu suna tare, suna jere da wasu wanda kuma suna sai da abu iri ɗaya. To Allah maɗaukin sarki cikin hikimarsa sai ya sa shi wannan bawan Allah sai ya yi fice sosai a kasuwancinsa. Ya zanto za su zo su kasa tare, amma kafin su sai da ɗaya shi ya sai da 10. Sai haɓaka kasuwancinsa yake, sai ci gaba yake. To sauran 'yan uwansa abokanan aikinsa sai suka zanto wato suna hasada da shi. Shi yasa a baya can na gaya ma, ko shawara za ka nema, kada ka nemi shawaran mutumin da wato yake hasada da kai. Wayannan mutane sai zanto abokanan kasuwancinsa sai zanto suna masa hasada, suna jin haushinsa. Sai suka zauna su huɗu suka yi mitin. Suka ce mu mu biyar muke sai da wannan abun a nan layin. Amma cinikin da wani yake, idan an haɗa cinikinmu gaba ɗaya bai kai rabin cinikinsa ba a yini. Ya kamata mu sai da za mu magance shi. To ya za mu yi? Ai wallahi mu haukata shi kawai. Suka yi ittifaki cewa haukata shi za su yi. Aka ce to in an zo haukata shi yaya za a je gun boka ne ai tsafi? Suka ce a'a, wai su masu tauhidi ne, ba kyau zuwa gun boka.
Sun manta cewa shi ma kisa kuma babban zunubi ne, kamar yadda ke zuwa gun boka ke babban zunubi. Da haka sai suka ce abin da za mu yi, mu yi amfani tunda mutum ne mun fahimci, mu karanci psychology sa, mu karanci yadda yake kallon rayuwa, zai ba mu hoton ta yaya za mu hallaka, mu haukata shi. Haka sai suka yi ittifaƙin kawai ga abin da za su yi. Su dinga wasa da kwakwalwarsa har su haukata shi, saboda sun fahimci mutum ne wanda hakan zai iya haukata shi. Wata rana ya fito daga gida zai tafi shago, ya yi wanka, ya sa jallabiya fara daga sama har ƙasa, doguwar riga fara, ya ɗauki hula fara sai ya ɗaura. Da ɗaura farar hula sai ya ɗaura farin rawani a kai sai ya fito. Yana tafiya sai ya zo bakin shagon mutum na farko. Salamu alaikum, wa alaikum salam, suka gaisa don bai san shi me suka shirya a kansa ba. Yaya aiki kaza, ka fito? Kai Alhaji ka fito yau fa. Wancan mutumin sai ya ce masa, kai wallahi ka fito yau ka yi gaye, wato adonkan nan ya ban sha'awa, ya ban ƙaye, kuma wallahi a cikin tsarin adonkan nan na yau ba abin da ya burge ni ƙwarai kamar baƙar hulan kan nan. Mutum ya ce baƙar hula kuma? Ai hula ta fara ce. Ya ce a'a haba, ka duba da kyau mana, ga hula muna ganin baƙa ka ce fara. Ce da Allah bana son hauka. Ya ce ka duba mana gashi, ka duba mana. Ya duba ya gani, ya ga shi fa fara ce a kansa. Ya ce masa gashi fara ce. Ya ce kai baƙa ne. Ce da Allah ban son hauka. Haka dai suka rabu, mu suna musu, yana fara ce, wancan yana baƙa ce. Ya tafi. Yana zuwa shagon mutum na biyu, shi ma ya masa irin wancan gaisuwan, ya aiki kaza kaza, ce kai Alhaji yau ka fito lafiya, ba abin da ya burge ni da kai wallahi kaman jar hular kan nan. Ya ce jar hula kuma? Hula ta ai fara ce. Ya ce a'a. Ya fitar suka yi musu. Lokacin da suka ɗauka yanzu na musu da wancan sai ya fi yawa, saboda abin ya fara yawa. Suka yi ta jayayya, yana wallahi tallahi fara ce, yana ja ce, wallahi fara ce, ja ce. Suka rabu a haka, yana a'a mutanen nan da Allah me yasa suke min haka ne, ina sa fara. Bayan ya tafi ma ya sake cire farar hular, ya sake duba, ya ce wannan kan fara ce, ya mayar. Yana zuwa gun mutum na uku suka gaisa, shi ma ya ce masa kai wallahi ka yi ado ka burge ni, ba abin da ya ban ƙaye dangane da kai kamar bulu ɗin hular kan nan. Ya ce bulu kuma fara ce. Ya fito ya ce haba da Allah. Nan kam sai da ya samu wuri ya zauna, suka dinga musu, suka dinga jayayya, suka yi jan wuya, yana wallahi hula ta fara ce, yana wallahi ja ce, awo yana cewa bulu ce, wallahi fara ce, bulu ce. Suka yi ta musu. Yana barin wajen wannan mutum yana tafiya, ya ce haba da Allah, wannan wani irin abu ne, wannan ya ce ja ce ma, wannan ya ce fara ce, amin, wannan ya ce fara ce, wannan ya ce baƙa ce, wannan ya ce bulu ne. Mutane wallahi sai su abu, in ka biyo mutane ma sai su, yana ta surutu shi kaɗai. Sai zo gun mutum na huɗu. Yana zuwa gun mutum na huɗu suka gaisa, shi ma ya ce yaya, sai ya ce masa wallahi tallahi ba abin da yake burge ni da kai kamar wato hularka wacce take koriya. Ya ce koriya kuma? Wancan ya ce baƙa, wancan ya ce ja, wannan ya ce bulu, kai ka ce koriya, ni kuma na san fara ce, wannan ya ce baƙa. Sai yana ta maimaitawa kafin ya isa shagonsa, yana ta maimaita irin wannan, kowa yana wucewa yana Alhaji lafiya. Ya zo haba da Allah, mutane ne suna so su mai da ni wawa, ban san me nake ba, kaza kaza, yana ta surutu kafin ka ce kwabo ya riga ya haukace. To kai ma kai hankali lokacin da kake neman shawara ko kake tsara rayuwarka, kake son zama wani abu, kai hankali kada mutane su haukata ka. Amma kuma dai kar ka ce kuma kai za ka yi wa kanka komi. Ka yi ƙoƙari ka samar da wato balance. Ka yi ƙoƙari ka tsaya tsaka-tsakiya tsakanin amfani da hankalinka da kuma amfani da shawarar waɗanda suka fi ka tunani da hankali, suka fi ka daɗewa a duniya, kuma suka fi ka ilimi. Don haka dai wajibi ne ka yarda cewa kai ne direban motar rayuwarka. Kai za ka tuƙa motar rayuwarka, kuma kai ne wato mai zanen rayuwarka. Kai ne architect na rayuwarka wanda zai zauna ya tsara yaya wato rayuwarsa za ta zama. Kuma ka shirya cewa abin da ka tsara wa kanka a rayuwa, to fa kai ne ka ɗauko wa kanka. Kuma suna cewa kowa ya ɗebo da zafi, to bakinsa. Duk abin da kake so, ka yi ƙoƙari ka yadda cewa, duk abin da kake, ka yi ƙoƙari ka yadda cewa kai ne. In ka ci nasara kai ne, in ka samu matsala kai ne. Kar ka ɗauka wani ne. Tun lokacin da kake tsarin nan, ka yarda cewa insha Allahu duk abin da na tsara wa kaina ɗin nan a shirye nake in ɗauka. In na ci nasara ni na ba da gudumawa, in kuma na samu matsala ni ne na jawo wa kaina. Domin mutane sun kasu kashi uku dangane da abin da ya shafi abin da suke fuskanta a rayuwa. Akwai mutane na farko waɗanda galibi duk abin da ya faru da su sai su danganta da iyayensu. Idan ka gan shi haka kawai sai ka ga yana yawan fushi, yana fusata, yana da yawan faɗa.
Idan aka ce wane me yasa kake da yawan faɗa? Sai ce wallahi kaga mu fa wallahi gado ne, duk kakannuna dama haka suke. Da haka shi faɗansa ba shi ne ya jawo ya zamanto yana da faɗa ba, iyayensa ne suka jawo masa. Da haka wannan irin kalan mutumin duk abin da ya faru da shi to ba zai yarda shi ya jawo kansa ba, ba zai yarda ya ba da gudumawa wajen abin ya same shi ba, zai ɗauka cewa wani ne ya jawo masa, musamman kuma gado ne. Mutane na biyu su ne waɗanda suke zargin, ba za su zargi iyayensu ba, amma suna zargan yanayin da suka tashi a ciki na tarbiyya. Misali, tun yana ƙarami mahaifinsa bayi da kuɗi, bayi da ƙarfi, ko kuma iyayensa suka rabu, mahaifiyarsa ta bar gidan, ya sha wahala a rayuwa. To sai ya zanto kawai shi yanzu duk abun da ya same shi sai ya juya ya ce ai saboda mahaifiyata ba ta gidanmu ga irin wahalar da na sha, shi yasa yanzu nake halin da nake ciki. Bai yi karatu ba, bai san komi ba, in kai magana sai ce ai mahaifiyarsa ne ba ta gidan, ya dukkansa kishiyar mamarsa ce, mahaifiyarsa ce ta jawo masa. Duk abin da ya faru da shi zai ce ai haka na taso na saba, don haka ba yadda zan iya canzawa, kuma yanayin rayuwa ne yasa dole in zama haka. Akwai kuma mutanen da su ba wannan suke dubawa ba, suna duba ne wato abokanan tafiyar da rayuwarsu ko kuma yanayin ƙasarsu. Misali, mutum yana zaune a rayuwa a Najeriya ne, duk abin da ya faru sai ce ai shugabanni azzalumai. Talauci yake ciki, in an yi magana sai ce to ai sun sace kuɗin. Sai ya manta cewa eh, shugabanni sun sace kuɗi ba su yi aiki ba, amma akwai wanda ba shugaba ba ne kuma baya cikin talauci, ya yi ƙoƙari ya samu. Ko a ce misali a yi ƙoƙari a kawo canji, sai ce ai canjin ne 'yan ƙasa. Mai wa'azi ne ka ce masa kaza, sai ce ai mutane ne ba sa jin wa'azi. Shi kawai wai haka mutane suke, baya yana ga ba guduma wanda zai iya bayarwa wajen abin ya canza. Da haka irin waɗannan mutanen kawai sai su ɗauka cewa yanayin rayuwa, ko mutum ya ce maka ai Najeriya ce, ai Najeriya ba za ta taɓa yin kyau ba, kuma duk ɗan Najeriya kan ai dole ya zama marar gaskiya domin haka ƙasar take. To akwai waɗanda suke irin wannan. To kai dai kam da muke tattaunawa da kai yanzu, ko kake sauraro na, ke dai kam da kike sauraro na, wanda kike so ki zama ko kake so ka zama matashi wanda zai ba da gudumawa kuma ya zanto rayuwarsa ta zama mai amfani gare shi, ta zama mai amfani ga wasu, ga al'ummarsa, to kada ka zama irin waɗannan. Ka ɗauka cewa kamar yadda Ƙur'ani ya karantar da kai, wala taziru waziratun wizra ukhra, ba wanda zai ɗauki laifin wani ran tashin alkiyama, babu wanda zai ɗauki laifin wani. Duk abin da ka yi wa kanka kai ka jawo wa kanka. Wa an laysa lil insani illa ma sa'a wa anna sa'yahu sawfa yura. Ba abin da zaka samu sai abin da ka yi wa kanka. Ma asabaka min hasanatin fa min Allah wa ma asabaka min sayyi'atin fa min nafsik. In barna ta same ka to kai ka jawo, ka sani babu wanda ya jawo maka. Ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam abin da ya nuna mana shine i'malu fa kullun muyassarun lima khuliqa lah. Kai aiki kawai sai Allah ya yassare maka ka ci nasara. Amma kar ka ɗauka wani ne zai maka, kada ka ɗauka wani ne zai jawo maka. Zargi kanka, kada ka zargi wato wani. To kamar yadda na ambata cikin bayanin da na yi yanzu, za mu fahimci abubuwa wato mutane kala biyu ne. Akwai mutanen da wannan kuma duka ilimin yana da amfani wajen yadda za ka tsara wa kanka rayuwa. Akwai mutanen da suke wato ana ce musu proactive, mutanen da sun ɗauki rayuwa a matsayin cewa su za su zana ya za su zama a rayuwa. Waɗannan mutanen sun ɗauka cewa su za su zaɓa wa kansu yaya za su kasance a rayuwa. Don haka su tsarinsu shine suna sa abu ya kasance ne, ba jira suke yi abu ya faru sai su zo suna surutu a kansa ba. Maimakon misali su jira talauci ya buge su, to da wuri za su tsaya sai sun yi himmar da za su sa sun magance matsalar talauci a rayuwarsu. Maimakon su jira wai sai in dama ta samu sai su yi karatu, a tsayawa suke yi su sama wa kansu damar su yi karatu. Waɗannan mutanen su ne mutanen da suke da amfani, kuma su ne waɗanda suke ba da gudumawa wa kansu da al'umma. Akwai kuma kashi na biyu waɗanda kullum su 'yan zargi ne.
'Yan kawai suna barin abu ne ya faru, suna jiran Allah ya sa ya faru, ba sa sa abu ya faru. Su waɗannan mutanen mahangarsu mahanga ce ta malalata. Wato yadda suke kallon rayuwa, suna yi wa rayuwa kallo irin na lalaci, kallo irin na wato rashin kazar-kazar, rashin himma. Don haka in kana tattaunawa da su, za ka ji kullum suna maganan to ya za mu yi. Su wa'incan mutane na farko da na ambata, waɗanda suke kallon rayuwa kallo na mu za mu sa abu ya faru, ba abun ne zai samu mu bi shi ba. Ko magana ka ji suke yi, za ka ji suna magana ne irin wanda yake nuna suna kallon abu ta mahangar abu zai yiwu. Suna da jin za su iya, kuma suna zargin kansu, ba sa zargin wasu akan abubuwa. Suna tsara wa kansu, ba sa jira wani ya tsara musu. In abu ya faru da su, za su ce ni na jawo wa kaina, ba sa cewa wane shi ya jawo mini. Haka suke tafiyar da rayuwarsu. To ɗaya ajin kuma za ka ji kalmominsu su ne wato suna da mahanga kamar da na faɗa na lalaci. In kai magana, to ya na iya ne, haka abun yake, ba yadda na iya, ya zan yi, ni dama haka nake, to ba zan iya canzawa ba. Za ka ji suna irin waɗannan maganganu, wane ne ya jawo mini, ai wallahi tallahi inda ba don wane ba da kaza bai yi ba. Suna amfani da lau, tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana mu mu yi amfani da lau. Ya ce wala taqul law fa inna law taftahu amala shaitan. Kada mutum ya dinga cewa lau da na yi kaza da kaza ban yi. To amma su wannan mutanen da aka je, ai wallahi da babu kaza da kaza ya faru, ai da mahaifina mai kuɗi ne da na yi karatu, ai da iyayena sun min tarbiyya da na yi kaza, inda a ce ƙasar mu akwai shugabanni na gari ai da mun ci gaba. Irin wannan kalmomi ne na malalata. Eh, a cikin ƙasar da kake wacce babu shugabanni na garin, inda ake da azzaluman shugabannin, a wannan ƙasan akwai mutumin da bai fika idanu ba masu yawa ba, bai fika basira ba, bai fika ƙarfi ba, amma ya iya yin abin da kai baka yi ba. Me yasa? Kai ma ka yi abin da zai yi mana. To irin waɗannan wato su ne kashi biyu na mutane. Ina fatan kai da muke magana da kai, ke da muke magana da wato kike sauraro na a yanzu, ki yi ƙoƙari ki zama cikin ajin mutanen nan waɗanda suke kallon rayuwa a wato kallo mai seti, kallo na cewa ni zan tsara wa kaina rayuwa, ni ne direban motar rayuwata. Allah ya mana muwafaka.
أبدأ بسم الله مستعينا، راض به مدبرا معينا، والحمد لله كما هدانا إلى سبيل الحق واجتبانا. أبدأ بسم الله مستعينا، راض به مدبرا معينا، والحمد لله كما هدانا إلى سبيل الحق واجتبانا. أحمده سبحانه وأشكره، ومن مساوي عملي أستغفره، وأستعينه على نيل الرضا، وأستمد لطفه فيما قضى. وبعد، إني باليقين أشهد شهادة الإخلاص أن لا يعبد بالحق مألوه سوى الرحمن.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Barkanmu da sake saduwa. Kamar da dai na kalubalance ki ko na kalubalance ka, kai da kake kallo na kake sauraro na, ko kike kallo na kike sauraro na, na gaya mana cewa a lokacin da dai muke maganar tsarawa kanmu manufa a rayuwa, to mu sani mutane sun kasu kashi biyu. Kuma in dai kana so ka tsara wa kanka rayuwa mai kyau, to ka zama cikin ajin waɗanda suke kallon rayuwa a matsayi mahanga ta kazar-kazar, mahanga mai seti, mahangar cewa insha Allahu rayuwa ta ba mu dama iri ɗaya, irin damar da wani yake da ita ni ma ina da ita, kawai ƙoƙari ne da himma da tsari da wato bin manufa shine zai sa mutum insha Allahu ya cimma abin da zai cimma tare da taimakon Ubangiji. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi a wani hadisi wanda hadisi ne duk wani matashi ma ya kamata a ce ya haddace shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa al-mu'minu al-qawiyyu khairun wa ahabbu ila Allah min al-mu'min ad-da'if wa fi kullin khair. Ihris ala ma yanfa'uka wasta'in billah wa la ta'jaz wa in asabaka shay'un fala taqul law fa inna law taftahu amala ash-shaytan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mumini wanda yake qawiyi. Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin a sharhin wannan hadithin na Riyadus Salihin yake cewa abin da ake nufi da mumini alqawi, lallai ajin farko Shine qawiyul iman, muminin da yake da ƙarfin imani. To amma wasu malaman suna bayanin cewa a nan ana nufin mumini mai ƙarfin imani, mumini mai kazar-kazar akan abin da ya shafi harkar rayuwarsa, mumini mai kazar-kazar dangane da manufinsa, mai ƙarfin manufa, mumini mai ƙarfin tattalin arziki, mumini mai ƙarfi a harkar tarbiyyar 'ya'yansa, mai ƙarfi akan dukkan abin da ya sa a gaba, mai yi da gaske. Khairun, shi yafi alkhairi, wa ahabbu ila Allah, kuma shi Allah ya fi so, min almu'min da'if, sama da muminin da yake mai rauni. Ana magana fa mumine ne guda biyu, kowanne mumini ne, amma wannan muminin imaninsa ya fi ƙarfi, himmarsa ta fi yawa, wannan kuma malalaci ne, imaninsa akwai rauni. Dukkansu muminai ne, amma dai wannan mai ƙarfi shi Allah ya fi so, kuma shi ya fi alkhairi, domin zai fi amfanin kansa, ya fi amfani al'ummarsa. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam fi kullin khair, duk da cewa kowanne a cikin su akwai alkhairi tare da shi tunda dukan su mu'mine ne. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk abin da ka san mai amfani ne. Kaga nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce ihris ala ma yanfa'uka. Ihris ala ma'ana ala kulli ma yanfa'uka, dukkan abin da zai amfane ka, duk abu mai amfani a duniya ko a lahira, kuma amfanin nan ko babba ne ko ƙarami, ma dama amfani ne wanda ana da bukatansa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to sa jiki wajen neman sa, yi kwaɗayin neman sa kuma ka sa jiki wajen nema. Amma ma'ana bayan ka yi himma ɗin nan, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wasta'in billah, kuma ka nemi taimakon Allah. Ma'ana abu biyu su suke ba da nasara, wato himmarka da kuma neman taimakon Ubangiji. Dan haka kada mutum ya zo ya ce maka attaqwa hahuna, wai tsoron Allah a cikin zuciya yake, sai ya tsaya a nan. Sai ka ce masa eh, attaqwa hahuna, tsoron Allah a cikin zuciya yake, amma kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya faɗi hakan kuma shine yayi magana kuma akan maganan aiki. Yayi magana akan tsoron Allah a zuciya, kuma yayi magana akan aiki na gari, kamar da Qur'ani ya faɗa, innal ladhina amanu wa amilus salihati. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam din ai ya faɗa, ya ce wato Allah maɗaukin sarki inna Allah yanzuru ila, wato inna Allah ta'ala la yanzuru, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah Maɗaukakin sarki baya kallo zuwa ga wato halittanku na zahiri. Inna Allah ta'ala la yanzuru ila suwarikum wa ajsamikum, baya kallo zuwa ga wato necan tsarin halittanka, kai kyakkyawa ne ko kai dogo ne ko gajere ne ko kaza ko kai mai kiba ne. Abinda Allah yake dubawa shine qulubikum wa a'malikum, yana dubi ne zuwa ga zukatanku da kuma ayyukan da kuke. Kaga kenan takawa hahuna, akwai maganan takawa ta cikin zuciya, sannan kuma ana magana akan wato aiki. To a wancan hadisi in sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana cewa za ka yi aiki, ka yi himma, sannan kuma wasta'in billah, ka nemi taimakon Ubangiji. To bayan ka yi waɗannan, to in fa wani abu ya faru kuma wanda ba shi kake so ba, to kar ka ce da na yi kaza, da na yi kaza. Sai ce kawai kada ka ce lau, fa inna lau taftahu amala shaytan, domin faɗin lau yana iya buɗe maka ƙofar ayyukan shaytan masu yawa. Tawakkalin da ya kamata ka yi ga Ubangiji lokacin da ya jarrabe ka, sai ka watsar da shi, ka manta cewa Allah ne, ka koma zuwa ga tsarinka da plan ɗinka, ka ɗauka shi ne kawai bai aiki ba. Ka manta cewa duk yadda ka yi tsarin kuma in Allah maɗaukin sarki bai so ya faru ba, to ba za ya faru. To bayan wannan dai muna ƙara matsowa yanzu zuwa ga abin da ya shafi zama a rubuta wannan manufa. Duk bayanan da nake ta a baya suna da gudunmawa wanda za su bayar ne wajen ka yarda ka gamsu da abin da shine za ka tsara har ka rubuta ɗin. To yanzu abin da ya saura shine in ka shirya za ka rubuta kanka manufa, wataƙila mu yi yanzu, wataƙila kuma ka ɗauki, wataƙila ka yi yanzu, wataƙila kuma ka ɗauki takarda ka kwafi tambayoyin da kuma tsare-tsaren da za a ambata, wanda insha Allahu za su taimaka maka, da kuma abin da ka riga ka sani wanda shi ma zai baka gudumawa wajen wannan. Kamar yadda na faɗa a baya, lokacin da ka zauna za ka rubuta kanka manufa, duk abin da ka iya tunowa rubuta shi. Daga baya ne za ka zo ka tattace, wato ka tantance, ka tace, ka fitar da na ɗauka, ka ajiye wato na ajiyewa. Kuma lokacin da za ka rubuta wa kanka manufa, ka samu ka zauna a cikin yanayi mai kyau. Zanto baka jin yunwa, ka ci abinci ka ƙoshi. Baka jin cikinka yana murɗa saboda abubuwa sun masa yawa waɗanda ake buƙatan a je a rage su a banɗaki. Ka zama cikin cikakkiyar nutsuwa.
Ka zauna a wurin da iska take buganka, tunaninka zai iya haɓaka. Ma'ana za ka iya yin tunani mai yawa. Ka kashe wayarka, ka je wurin da babu hayaniya mai yawa, ka zauna ka yi tunani. Ka ɗaga ido sama da ƙasa, ka kalli dama da hagu, ka yi tunani mai zurfi kan bisa ga abubuwan da ka riga ka samu a baya na bayanai da shawarwari da sauransu. Wannan zai baka wato gudumawa mai tsoka. Daga nan kuma to ɗaura takardanka da biro, ma'ana ɗaura alƙalaminka akan takarda. Fara rubutu, ka rubuta manufar. Zan baka misalin manufa wanda za ta taimaka maka wajen abin da za ka yi. Misali, mutum zai iya cewa, zai iya rubuta manufarsa a dunƙule kamar haka. Manufata ita ce ina so in zama ɗaya daga cikin mutum uku waɗanda suka fi kowa fice a kan abin da ya shafi ƙwarewa a tattalin arzikin musulunci, wato Islamic economics, a nahiyar Afirka gaba ɗaya daga nan zuwa shekara 15. Zan cimma wannan manufa ta hanyar yawan karance-karance da halartan tarurrukan ƙara wa juna sani da halartan wato kwasa-kwasai na musamman da kuma wato yin karatu nawa a cikin gidaje a gida da kuma rubuta takardu da yin bincike da yin nazari a fannoni daban-daban da suka shafi tattalin arzikin musulunci, tare da kuma karantar da shi a jami'o'i da kuma cibiyoyin nazari da cibiyoyi na ilimi daban-daban. Cikin abubuwan da za su taimaka min wajen haka ya yiwu, akwai tsayuwa wajen kasancewan iyalaina, ‘ya'yana da matana, in tabbatar sun yi karatu kuma na haɓaka musu tattalin arzikinsu, na haɓaka musu tunaninsu, wanda hakan zai taimaka min su ma su bani gudumawa mai tsoka wajen cimma manufata. Kuma cikin abubuwan da zan ɗauka a matsayin tsari na, wato abin da ake cewa values ko principles, akwai cin moriyar lokaci da tsayuwa kan abin da ya fi muhimmanci, wato aulawiyat ko priorities, da kuma wato tattaunawa ta ilimi da kuma bawa jikina haƙƙinsa. Wannan misali nake baka zai taimaka maka wanda insha Allah idan muka dawo.
أحزان قلبي لا تزول حتى أبشر بالقبول. أحزان قلبي لا تزول حتى أبشر بالقبول. وأرى كتابي باليمين وتقر عيني بالرسول. وأرى كتابي
All across ocean and